Shi sakamako ya sake kina yin kuka, yanzu sai dai tuba ko za a ce alsaka. Kin biye sarkin kiɗa, gashi yau kin taka. Yanzu kam ta tabbata ke kike yin kuka. Bakin da yayyo dariya shi yake yin kuka. Ba batun yin magiya, kuskure kin tafi ka. Yar me ganye ta jaki, yar me ganye, yar me ganye.
Yawwa.
Bismillah.
Okay. To ni zan fita.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya bada sa'a. Allah ya baka abin da ka fita nema.
Ubangiji Allah ya miki albarka.
Sa ka samu mana halaka ciyar da mu da shi.
Allah ya raba ki da duniya lafiya. Abin da ya kamata ki riƙa yi kenan. Ki yi ƙoƙari wajen koyar irin mu'amala da kyawawan ɗabi'u a wajen abokiyar zamanki.
To ai saki na kawai za ka yi. Zan fi zuwa in yi abin da kake so ne kowa.
Subhanallah. Haba Balaraba. Bai kamata a ce koyaushe bakin ki na furta kalmar saki ba. Sakin nan fa ba abu ne mai kyau. Idan aka faɗe shi ƙasa da sama amsawa suke yi.
Wai ke, ba na gaya miki idan ina magana da mijina ki daina samun baki ba?
Ki haƙuri mai miji.
Wani haƙuri zaki bata? Ai abin da take gaya miki gaskiya take gaya miki. Ke da ko da yaushe in an gaya miki gaskiya ba san ta kike ba.
To ka sake ni mana. Dama ba ita take baka shawaran kar ka sake ni ba? To in ma ka sake ni sai me? Mummuna ake jiwo zafin saki. Kyakkyawa sai dai ma ai murna ai guda saboda dubu suna can suna jiran fitowarta.
Ke waye gaya miki ita ce take hana a sake ki?
To kai tunaninka duk abin da kuke da abin da kuke kunsawa ban sani bane ko bana ji?
Ke Balaraba, bari in gaya miki. Idan ma baki sani ba ya kamata ki sani. Kamar yadda kike cewa ita take ba da shawara kar a sake ki. To ya kamata ki sani cewa ita ce ta ba da shawara shigo ki gidan nan. Domin ita ce ta matsa mini, ta takura mana akan in ƙara aure ba don komai ba ko na samu zuri'a. Saboda tana ganin wataƙila matsalar ko daga gare ta ne. Amma in ban da haka babu abin da zai sa in ƙara aure domin ba ɓata min take ba, ba saɓa min take ba. Kuma ni a duniya ni na san na auri mace in dai Khadija ce. Bari in gaya miki, ko da yaushe kina alfahari da kyan da Allah ya miki. Kina jin cewar wannan kyan naki wani kyau ne dawwamamme. To ki sani sannan a hankali disashewa zai yi ki zama kamar ba ke ba domin an yi kyawawa wanda suka fi kyau a duniya wanda suka fi ki komai kuma sun dawo sun zama abin tausayi. Ki kuma sani cewar akwai kyau na Allah da Annabi kuma akwai kyan ɗan maciji. To ni na fi zargin ko kuma na fi samun tabbacin cewar ke naki kyan kyan ɗan maciji ne.
To ta sa mana a sake ni. Dan Allah idan ta sa ka sake ni, kai kuma dan Allah sake ni. Ka ji? Ka sake ni.
Ah, Khadija, ni zan fita. Abin da nake so ki yi min dambu irin namu na gargajiya, sannan ki markaɗa min gwanda da kankana. Domin yau ina da buƙatar zuciyata ta sake samu ta sayaya. Ina fatan kin fahimta.
Allah ya bada sa'a.
Amin. Allah ya raba ki da tsohuwa lafiya.
Amin.
To shi je ki dan ba na son wani magana na san.
A da lafiya.
Allah ya miki albarka. Allah ya raba ki da iyayenki lafiya.
Ita Allah ya raba ta da nata lafiya, mu kuma kar Allah ya raba mu.
Yar me ganye, ku gaya mata tsafi ta yi fa. Yar me ganye, ku tuna mata in bata tuba ba. Yar me ganye, ah, yar me ganye, ah.
Wa alaikum salam.
Yar me ganye, ku gaya mata tsafi ta yi fa. Yar me ganye, ku tuna mata in bata tuba ba. Yar me ganye, ah.
Sannu da aiki.
Yawwa.
Tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
Shi hukunci riga an saka maka tilasta zama. Kazar alama an yanka maka kafi geta ma. Tsuntsu shi ne ke jawo ruwan dukan sama. Allahu makagi ya gwada mana tama. Allahu makagi in an riƙe shi ba za a yi kuka ba. Ita yar mai ganye Ta sake shi ba za ta tsira ba, shirka ta yi falle shafi na sabai kai ɗaya ba. Yar mai ganye, yar mai ganye, yar mai ganye.
Ƙawata, mai ido na yake gane min haka?
Hawan jini ne.
Kina nufin wannan mai gidanki ne?
Wai na kake ne Yunusa? Wai na kake ne?
In bata tuba ba. Yar mai ganye.
Gani Hajiya.
Ban gane ba, in sa ka girki sai ka fita?
A'a, na gani cewar shara ta cika ne har tana zuba, shi yasa na je na kai na zubar.
To me kake
Tun na waje ma nake jin kiran ki.
To me kake nufi? Kana nufin baka ga ƙawata ba ka gaishe ta ba?
Ina wuni? Ina gajiya? Ba gajiya.
Ina wankin da na saka?
A'a, dama ajiyewa na yi saboda idan aka gama abinci daga baya sai na yi.
Ka wanke min toilet ɗina?
Eh, na wanke.
To bari in gaya maka Yunusa. Kaga wannan abincin? Kada ka kuskura in zo in tarar da shinkafan nan bai nuna ba. Idan shinkafan nan bai nuna ba, wallahi sai ka gane kuranka.
A'a Hajiya, ki yi haƙuri, ai ba za ma ta kai ga haka ba. Insha Allahu wannan abincin a gurin zan tsaya har sai ya dahu. Ba za ki zo ki fuskanci matsala ba.
Na gaya maka baka daina wasa fa, idan na saka ka aiki kana yin shi ba yanda nake so ba fa, ba na son haka fa Yunusa.
Hajiya, ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. A da lafiya.
Allah ya sa.
A da lafiya.
Allah ya sa. Haba, ni ba na son haka wallahi. Kada ki dai wannan raina. Sai ki ja min raini, gaskiya ne ba na son haka.
Yar mai ganye ku tuna mata in bata tuba ba. Yar mai ganye.
To ya kike gani? Ya kika gani?
A wannan ba ke ba hawan jini ƙawata.
Yanzu ya isa ya kamo wai ciwon zuciya ita kishiya?
Wane mutum?
Ya isa uwarsa ta yi magana sai ya saurare ta har ta kamun ciwon ulsa ko ciwon zuciya? To wannan shine babu ciwon zuciya, babu hawan jini, babu ulsa.
Gaskiya. Ƙawata, wai wace ce 'yan mai ganyen nan ne?
Kin zo wajen.
Barkai, da Allah ne sa ka kai.
Me kuma ya faru?
To ai na gane tun ɗazu ka zo ka zauna ko alamu ma tashi ba kai ba.
To amma ke baki ga abin da nake ba ko baki ga a gaban mahalicci na nake ba?
To amma ai na ga kowace ibada da lokacin da me zai hana ka biyo ni ni ma mu je mu ibada.
To amma in ya kamata ki gane cewa ita wannan ibadar idan kana son ka gama da duniyar nan lafiya, kana so ka gagara, to kar ka yadda dare ya raba kana kwance kana bacci. Ya kamata ki yi min uzuri.
Haka ne. Amma kuma ai ni ma ina buƙatar mu yi ta mu ibada.
Wai ke yaushe ma ba kwanan ke gaya miki cewa lokacin ku yayi ba na mata?
To shikenan kullum kuma shikenan an dinga yin abu kenan.
Jiki na zuwa.
To ni dai dan Allah ina jiran ka.
To.
Dan Allah fa.
Ba matsala. Uwar gida ran gida.
Albishir.
Goro. Takardar komawa Islamiyya ce ko koya? Wannan ai takarda ce da take ɗauke da shaidar cewar kina da juna biyu. Kina nufin an samu karuwa? To Allah ya sake ki lafiya. Kai amma na ji daɗi wallahi. Allah, Allah, Allah mun gode ma. Ubangiji Allah ya sake ki lafiya.
Allah abin godiya. Shi yasa aka ce ma burci mawadaci.
Gaskiya ne. Shi yasa ai Allah ya ce idan muka yi haƙuri muka ci gaba da sallah da yin salati da sannu a hankali za mu cimma burinmu.
To Allah ya sa wannan ciki yan biyu ne.
Yan biyu kuma?
Eh, kuma yan biyun ma mace da namiji.
Me yasa?
Saboda mu ɗauko sunayen da suka fi kowanne daraja a duniya. Mu sawa namijin, mu kuma sawa macen.
Suwa kenan?
Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matarsa na Khadija.
Wai kana nufin su ci albarkacin masu suna?
Duk ba albarkacin sa muke ci ba.
Gaskiya ne.
Je ki ci abinci.
To zan ci ƙarago.
Je kika yi can a ƙasa.
Maza rigar ƙaya. Namiji bai da tabbas. Namiji ɗan kunama. Ko ka goya shi ko ya harbe ka. Namiji kanin ajali. Bari in ga miki, duk macen da ta ɗauki namiji uba za ta mutu maraya. Namiji bai da tabbas. Ki karewa ma idan kika ga namiji a inuwa, janyo shi ki aje shi a rana.
Me ke tafa da ku?
Ƙawata ce ta zo a bata maganin ƙwalsa, ciwon zuciya da na hawan jini.
Namiji ya harbe ta kenan.
Eh, uwar mijina ce ta sa mijina ya yo min kishiya, kuma ta ce min ba ni da tarbiyya, kuma ta kira ni da jaka, ta ce kuma a kore ni in koma gida.
Ai wasu mazan irin tsiya ne irin annoba.
Kwarai kuwa, in akwai abin da ya fi annoba, namiji ya wuce nan ai.
Kun zo da jaɓa?
Au, wallahi ba mu samu ba. Mun tsaya neman jaɓin za mu ɓata lokaci, shine muka ce bari mu zo. Na san ba za a rasa a nan ba.
Kar ku samu damuwa. Za mu yi maganin su. Kina so ne ita wannan wacce za a auren? A haukata ta, ta dinga tsince-tsince akan bola tsirara? Ko kuma kina so ita uwar mijin a yi mata kurciya ta susuce ta shiga daji tana tsince-tsince kaman kura? Ko kuma kina so shi mijin naki a mayar da shi shashasha sauna sakarai wanda baya sauraron magana kowa sai taki?
Eh, ita yarinyar dai tunda na tura a yi mata rashin mutunci ta an fasa zancen auren. Sannan kuma ita uwar mijin ni ba na so a yi mata komai, a barta ta dinga ganin abubuwa kala-kala da idanuwanta. A sannu sai awan jini ya kashe ta.
Wannan shawaran yayi kyau, yayi daidai. Eh, yayi.
Ba ya ce miki jaka ba?
Kwarai kuwa ya ce min jaka.
To shi za mu bayar jaki. Za mu mai da shi sai yadda kika ce da shi. Za ki ci gaba da jibga masa kaya kaman jakin gaske.
Godiya muke 'yan mai ganye.
Sai dai fa ki sani akwai matsala daga ƙarshe.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala?
Kin san aikinmu akwai biyan buƙata, amma kuma a ƙarshe zai iya zuwa da matsala.
A'a, to ai ni ma haka kika faɗa min, kuma ni gashi har yanzu ban ga wata matsala ba.
Kin san matsalar wani lokacin takan zo a farko, wani lokacin kuma sai an ɗan yi jinkiri.
Matsala kuma?
Matsala?
Wace iriyar matsala?
Ba za mu iya sani ba sai ta zo, kuma kin san kowacce da irin matsalarta.
To amma ai kin ce ko da ta zo akwai mafita.
Ƙwarai kuwa akwai mafita.
Eh, tunda akwai mafita ba laifi. Allah ya biya. Godiya muke 'yar mai ganye.
Yau Allah. Lafiya? Ha baki kuwa ya ki shigo gidan mutane ko sallama babu.
Ba na yi wa wa'inda ban sani ba magana.
Na ji baki sanni ba. Amma ai yana daga cikin tarbiyya Baƙo ya yi sallama masu gida.
Gashi kuma sai aka yi rashin sa'a bani da tarbiyyar dan ba a koya min ba a gidanmu.
Gaskiya ne. Ai dama kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Kin ga, kiwo bakin ki linzami fa, domin ko kura ta rame ta fi ƙarfin karnuka su kai mata raini. Dole ne sai na miki sallama ko ke kaɗai ce a gidan nan?
To. Wallahi shedanan suna da yawa. Allah ka sa. Hello, yalla bai.
Wallahi lafiya ƙalau, kwana biyu a gari. Baki da mutunci wallahi. Haba. Ina zuwa minti 2 zan kira ki. Sorry, minti 2 zan kira. Ƙawata. Ya na ga gaba ɗaya ranki a ɓata ba?
Ba dole ki ga raina a ɓace ba. Wannan 'yan rainin hankalin ce take so ta raina min hankali. Kin san ni fa ba zan ɗauki wannan rainin hankalin da take miki ba saboda ni ba ke bace.
To ai kwantar da hankalinki. Me kike ci na baka na zuba? Ai in gaya miki saura ƙirs in gama da ita, daga ita har shi mai gidan.
Dan Allah fa.
Wallahi.
To ni ma dama labarin da na zo miki da shi kenan. Ai in gaya miki na samo wani shahararren boka wanda aikinsa sha yanzu magani yanzu. Kuma in taƙaice miki labari, idan kika je wajensa, idan kika ce masa so kike a haukata ta, to kafin ki dawo gida ai ta gama haukacewa.
To ai sha kuruminki. Na je wajen 'yar mai ganye. Kin ga wani masifaffen asiri da ta haɗa mu, ke ba ki ji in gaya miki, kawai ki jira yanda za su koma. Wallahi sai kin yi mamaki.
Ai kwa za ki raka ni. Saboda kin san wani abu, mijin da zan aura matansa biyu, ni ce ta uku. So nake yi kafin na aure shi, ko a ya sake su duka, ko a haukata mun su.
To ai ba ki jin gaya miki, ni ma na yi rashin dabara. Da kamata ya tun kan in shigo in kora ta, amma yanzu ma ai lokaci bai ƙure ba. Wallahi sai na koya mata hankali.
Lokaci bai ƙure ba ƙawata, amma bari in gaya miki kishiya bala'i ce.
Kishiya ta a wallahi da kafanta sai ta bar gidan nan, ba zan taɓa raga mata ba.
Ya raba mu da kishiya.
Amin. Ai ni da kishiya hayatul hayat. Wallahi sai na koya mata hankali.
Wai yalla ka san me yake ban dariya? Dawowanka yau da wuri. Sai ka ce wanda aka koro ka?
Wallahi ina kasuwa kawai daga na kasa yin komai banda tunanin ki ba abin da nake. Kuma ni abin ma da yawan mamaki da na zo sai daga kamar yau aka kai ki kin kullun kyau.
La ilaha illallah. Haba yalla bai. A haka? Shekara da shekaru ina nan gida ka ce wai kamar yau aka kawo ni? To wallahi ni yau ko wanka ma ban yi ba.
A hakan? Kai, to gaskiya in ba dan kar a gaya min magana ba, Allah da tallan magi zan kai ki.
Shikenan da wuce a dinga ganin a sama.
Eh, ana cewa ita ce ma irin da ake yin wasan kwaikwayon.
Haba biwa Allah, haba ke kuwa. Me yasa wa kuke irin wannan abin ne fi sabilillahi?
Wannan ke Khadija, wannan wace ce kuma?
Yalla bai, ka gani ba. Kawar Balaraba ne ta shigo gidan nan ta wuce nan wajen ina kwance nan. Ba ta yi sallama ba, nake mata magana. Shikenan tunda na mata magana take ta habaici, take ta bakan maganganu, ta kama hanya ta shiga. Yanzu kaga ta fito kuma ta sake tsayawa akan mutane.
To ai in dai akan wannan ke in dai akan wannan abin ne, ko ƴar wace ce ke, karki ƙara shigo min cikin gidana ba tare da kin yi sallama ba. Tunda ba ɗan iska ba ne.
Aikin banza. Gidan naka ma hannuwa yake da har sai ka yi wa mutane doka sannan za su shigo gidanka.
Ke!
Yalla bai. Illallah. Haba yalla bai. Haba yalla bai. Mace ce fa.
Baƙuwa ni za ta gaya mace za ta shigo har cikin gidana tana min baki jawo kwanta take min ba? Eh?
Balaraba, a gabanki kina kallo mijinki ya mare ni?
Zainab, dan Allah ki haƙuri, dan Allah, dan Allah.
Ƙari kike buƙata?
La ilaha illallah. Dan Allah ki haƙuri baiwa Allah, ki haƙuri. Haba yalla bai, mace ce fa.
To mace ce shi na zo ta min wani ke wurin gaya miki. Na rantse da Allah ki kiyaye ni idan zaki riƙa min kwashi kwashi, ki san irin wanda zaki riƙa kwaso min. Ƴan tasha irin wanda zaki je ki riƙa ɗebo min su.
Yalla bai, ka sa haƙuri a ranka bayan ba uwa ce baiwa Allah nan amma ka zo.
Bar wuya.
Dai yalla bai, ki sa salama a ranka dan
Ke kuma na dawo kanki. Asirin naki har ya tsallaka kan mijina, har ya koma kan ƙawayena, har yana sa ya mari ƙawata ko ba ki ji in ga miki duk asirin da kika yi wallahi sai na karya shi, sai dai idan ba.
Dama na gaya miki, aikin mu akwai biyan buƙata. Amma kuma zai iya zuwa da matsala.
To, yanzu me abin yi ne?
Mafita ita ce, mijinki ya auri mata uku.
Mata uku? Na shiga uku, mata uku, la ilaha illallah.
Kowace mace ɗaya idan an aure ta, ke ma za a auri ‘yarki ɗaya.
Ban gane ba. Yar mai ganye, kina nufin kowace kishiya ɗaya a matsayin ita ɗaya?
Haka karatun yake.
La ilaha illallah, na lalace. Wallahi na shiga.
A'a, ki kwantar da hankalinki, kina gaban yar mai ganye. Akwai yadda za ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri. Sai a miki ga abin da za a yi. Muna ji.
Wannan ita kaɗai ce mafita. Ko ki zaɓi zama da 'ya'yanki, ko kuma ki zaɓi zama da kishi.
La ilaha, wayyo Allah, na shiga uku ga wata, wallahi na shiga uku.
Kwantar da a'a, kwantar da hankalinki. Wanda ya gaya miki wannan magana haka yake.
Wayyo Allah na. Kishiya har uku, kishiya har uku. Wayyo ƙirjina.
A'a, tsaya ki tsaya. Kina gaban yar mai ganye, ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. To wai yanzu ne mafita?
Ina na sani, na rasa ya zan yi da kaina.
Ni ina ganin kawai ki haƙura, ki rungumi yaran ki, ki zauna su da halin su. Yanzu duk duniya fa labari ya bazu cewa kin mallaki mijinki sai yadda kika yi. Kwasam yanzu a zo a samu labarin cewa zai mai kishiyoyi mata har uku. Ai wannan shine mummunan labari.
Ƙawata ke.
Mummunan labari ya kai 'ya'ya uku a cikin gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Duk ba wani gari a cikinsu, ɗaya karuwa, ɗaya ɓarauniya, ɗaya shaye-shaye take yi.
Ki haƙuri.
Gidana ya zama kamar cajin ofis. Kullum sintiri ake min a cikin gida. Ɗaya kullum muna cikin zubar mata da ciki. Ɗaya ko tana can kullum a kwance shaye-shaye ba dare ba rana. Ɗaya ko ɓera ma ya yi kaɗan ya nuna mata sata. Ya za mu yi?
Ki haƙuri, yanzu ba kuka ba ne mafita. Yanzu mu nemi mafita. Meye mafita shine, shi kaɗai shine kawai.
Ni kin ga har idan mijina zai auri mata 100, zan yadda ya yi in har ‘ya'yana za su shiryu su samu mazajen aurensu.
Ta ina za ki fara? Shi zai nemo ko kira ki nema masa?
Ni zan nemo. Na farko zan fara zuwa gidansu Naja. In je in durƙusa in ce, "Naja, ki yafe min, ki yi haƙuri, ki zo ki auri mijina."
Ke? Kina hauka ne? Ta yaya Najatu za ta yarda ta auri mijinki bayan kin mata barazana da mutuwa?
To ya zan yi?
Ai albishirinki. Kada ki kuskura ki wannan. Kina zuwa musu da wannan magana za su wata tugun kika shirye musu. Ko ke ce aka zo miki da barazanar mutuwa, sannan daga baya a dawo a zo miki da wannan magana, za ki yadda?
Yanzu ni ya zan yi? Ya zan yi?
Akwai yadda za mu yi.
To me kenan?
Abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa. Kamar ta inda aka hau, ta nan ake sauka. Kada ki damu, ni zan auri mijinki.
Wai kai me haka ka zo falo ka kwanta? Eh?
Menene kuma?
A'a, to ai na ga yanzu ba lokaci ba ne wanda ya kamata ka zo falo ka kwanta.
Kamar yana zo falo na kwanta, gidan wani je na kwanta ko da falon da ɗakin duk ba gidana ba ne ba?
Gidanka ne, amma kuma ai ka san cewa kwanan wata ka ɗauka ka ba wancan, kai ma ka san dai haramun ne ko?
To kin san da haka tun da safe kika sa kafa kika fice kika bar gidan sai lokacin da kika ga dama kika dawo. In kin san kina da wani muhimmi a gidan, ai kamata ki zo. So yanda ban matsa miki da rana ba, ni ma ba zai yi da rana ki zo ki matsa mana ba.
Ka gani ko?
Na gaya maka duk lokacin da ka ɗauki kwanan wata alhalin ba kwananta ba ne ka ba wata, ka dai san haramun ne ko?
Allah sarki. Allah mai iko, yau kuma da wa'azi aka zo.
Eh, dole ka ce da wa'azi aka zo saboda 'yar maguzawa ka auro ko?
Wai ke Balaraba, ba za ki iya tausasa harshen ki ba? Ki riƙa magana sai ka ce wata fitsararriya?
Cuwa ita fitsararriya sai dai fitsararre ko?
Eh?
Fitsararriya sai fitsararre.
Ni ke gaya fitsararre?
Uku.
Balaraba. Allah laifi ne ma Allah ka yafe mu. Fatiha, alhamdulillah ya rabbal alamin. Ga Allah mun shafa.
Ha'a. Wai kai dan Allah malam, wannan wani irin wulakanci ne. Haba dan girman Allah. Ina nan ina jiran ka gama lazimi mu shiga ɗaki kuma ka wani samu guri ka kwanta a kan kujera a nan za kwana?
Ban gane mu shiga ɗaki ba, me kuma zaki bi ni kira mun irin wannan zantukan cikin daren nan haka?
Magana nake so mi da kai.
Kowace irin magana ba ta isa mu yi a nan ba?
Ai ba mu kaɗai ba ne a cikin gida. Bari in ce zan iya magana da kai a nan ba ni kaɗai ba ce, saboda haka tashi za ka yi mu shiga ɗaki, magana nake so in yi da kai.
Ke ni na rasa gane wannan irin tunanin da ke da shi Balaraba. In ba mu kaɗai ba ne ba, wannan baiwar Allah me ta tsare miki? Yarinyar da ko da yaushe in banda ta kyautata miki ba ta da wani tunani.
Ta kyautata kanta ma.
Kar ki zama batulu akan fa ta kyautata miki ba ta ɗauki kwananta gaba ki ɗaya ka cokan ta ban miki.
Ai ba kwana ya kamata ta miƙa min ba. Kai ɗin da kanka ya kamata ta bar min kai, ta rabu da kai har abada ta bar min kai, ba kwana ya kamata ta miƙa min ba.
Ai babu inda ake yin wannan haukan. Bari in gaya miki. Na rantse da Allah da in rasa Khadija, ƙara rasa ki.
Ai kuwa kana gab da rasa ta kamar yadda ka rasa tsohuwarka.
Balaraba. Kika ce me?
Kana gab da rasa ta kamar yadda ka rasa tsohuwarka. Ni kamara?
Ba zan mare ki ba?
Ni kamara?
Ke ban gaya miki cewar ki iya bakin ki ba? Ban gaya miki cewar ki iya bakin ki ba? Kin ga na rantse da Allah duk ran da kika saki kika kai ni bango zan yanke hukuncin da babu abin da zai kara miki in ba nadama ba.
Za ka gani ni kamara ko? Ni kamara ko? Ni kamara ko?
Wai na ce to ko za ki rama ne? Dan Allah dan Annabi sa hannu ki mare ni.
To ai rashin kunyan na bai kai haka ba. Wayyo Allah! ‘Yar mai ganye! Wayyo Allah! ‘Yar mai ganye!
Ke ke Balaraba.
Wayyo Allah!
Yar mai ganye ku gaya mata tsafi.
Wace ce wannan yar mai ganyen da yake faɗa? Kina bacci.
Ina ruwanka?
Tambaye ki nake yi, wace ce wannan yar mai ganyen?
Na ce ina ruwanka.
Balaraba, kwanan nan na fahimci kin ɗauki wani layi wanda ba zai ɓullar da ke ba. Layin da ba abin da zai amfana da ke idan ba wahala ba.
Sai me? Sai me?
Balaraba, so da yawa in ne miki magana kikan hayaƙo min kina gaya min magana saɓanin abin da yanda da na san ki. Na gaya miki kullum ina daɗa gaya miki akwai abin da nake nazari shi yasa ban ɗau mataki ba.
To me yasa ka kasa ɗaukar matakin tun da? Sai ka ɗau matakin ai. Sai me ta fi nono fari.
Lokaci nake jira. Kuma lokaci ya yi a cikin daren nan idan gari ya waye za ki bar min gidana domin kuwa duk wata igiya da ta haɗa alaƙar aure tsakanina da ke A yau nan na yanke ta. Ina kuma miki addu'ar Allah ya haɗa ki da rabanki, Allah ya haɗa kowa da rabon wanda ya fi masa alheri.
Ke? Me ya same ki?
Mama, wasu mutane.
Wasu mutane? Me kika yi musu to?
Kayan su na ɗauka.
Kayan su ka ɗauka? To me yasa baki kira ni ba?
Ba da ban na zo wurin ba da ba mu san irin illatatan da za su yi ba. So kuma mun haɗu da wasu mutane, shine na tambaye ta ina ne gidansu, muka zo nan. So kuma na ƙwanƙwasa na ƙwanƙwasa na ji shiru, shine na ce bari in dawo in ji ya ake ciki, na ganki a wurin.
Ba kowa a gida, ina mai tiredan can farare, baka gansa shi ba?
A'a, na ban gaskiya dai ban gan shi ba.
To ke me yasa baki kira ni a waya ba?
Mama, dan Allah a kai ni asibiti, zan mutu.
Bari in ɗauko ki kuɗi a gida. Farare, lafiya? Menene?
Eh?
Ame?
Dama.
Daman me? La il. Rukayya. Me wannan nake gani?
Wallahi mama, ban san ni ma haka ta faru ba, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.
Me kika yi? Me kuka yi? La ilaha illallah Muhammad. Ta kashe ni. Wallahi
Wai me yake faruwa ne?
Na shiga uku, na rasa ya zan yi da duniyar nan. Kinga ƙawata, ‘'ya'yana nawa?
Guda uku.
To bari in faɗa miki, duk ‘'ya'yan nan babu wani nagari a cikinsu. Kin ga ɗaya tana can a gadon asibiti an mata duka ta yi sata, ɗaya kuma tana can a gida a kwance. Ko me ba bata ma san me take yi ba, kullum a shaye-shaye take. Abin da ya fi damuna ƙawata, wayyo zuciya na. Ba ki san ƙanina ba. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya ba.
Na san shi mana. Ni ke cewa kuma ban san ƙaninki ba?
Wayyo Allah na wasa.
To shi me ya je kuma?
Zuwa na da kama shi. Da shi da ‘'yata suna lalata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane lalata da shi da yake?
Shi da ‘'yata, na rasa inda zan kai magana da na. Don Allah ƙawata, ki auri mai gida na mana. Don Allah, don Allah ki taimake ni ki auri mijina.
Eh? Atika? Wai kina cin hayyacinki kuwa?
Don Allah, don Allah ki rufa min asiri ki aure shi. Allah ki taimake ni. Rayuwa na yana neman lalacewa. Don Allah ki taimake ni.
Ba matsala. Idan yin haka shine maslaha. Na yadda.
Yawwa, na gode na.
Iko Allah, inna lillahi wa inna ilaihi. Yi haƙuri, ki haƙuri, zauna dai, zauna. Zauna, zauna.
Za mu baki magani. Ki je ki gwada. Za ki zo ki ba mu labari.
Eh, ‘yar mai ganye ku gaya mata tsafi ta yi fa. ‘Yar mai ganye ku tuna mata in bata tuba ba. ‘Yar mai ganye ah, ‘yar mai ganye ah. Eh, shi hukunci riga an saka maka tilasti zama. Ka zarwa alama an yanka.
Maka kafi ta ma tsuntsu shi ne.
A'a, Umma. Yaushe kika shigo?
Yanzu nan na shigo. Na tsaya ina ta kallon abun mamaki.
Ikon Allah.
Wallahi kuwa.
Kai! Wa ku ba ku gaishe ta ba? Ku zo ku kusa ku gaishe ta. Me kuke nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku je kusa ku gaishe ta.
Lafiya lau.
Sannan sannan za.
Yawwa, yawwa.
Gashi ni kuma na riga na fito.
Eh, ba komai wallahi.
Allah sarki.
Yaushe ka fita daga wannan ƙangin bautar?
Tun dai da Allah dai kawo ita kuma Furera kuma dai sai muka samu sauƙin al'amari.
Kun sama gaba kuna kallon mu? Ba za ku je ku shirya mata breakfast ba? Ku je ku shirya mata breakfast ku ajiye kan dani. Ku wuce ne ku je ku hada mata yanzu nan kana shigowa.
Fita daga wannan ƙangin bautar.
Sauran zo kan dani ban ga breakfast ɗinta ba. Wallahi.
Yan nan, Allah yi miki albarka.
Amin.
Yan nan da wani sihiri kika shigo gidan nan?
Ke dai Umma bari. Ki shiga. Za su shirya miki breakfast Umma, ki je ki karya. Zan yi sauri raka shi saboda kada ya makara.
To a da lafiya.
To Allah ya sa.
A da lafiya.
Allah ya sa, eh, abin da sai na dawo kenan. Yawwa. Kai.
Sanyin zuciya na.
Allahu akbar.
Ina so ka fahimci wani abu.
Yo.
Da kaga ina ta hakan nan sauri nake ban san ka makara.
Allahu akbar.
Kaga?
Eh, ni ma kin san yadda za a yi. Ke ma gara ki koma ki je gurin ita Umma sai ku gaisa. Inda bari bari.
Gaskiya ne saboda in ban ji na sai a kansu ba za su je su mata jagwalgwalo.
A'a ina. Yawwa sai na dawo.
To, to, a dawo lafiya.
Yawwa. Ehe. Yawwa.
Yar mai ganye ku gaya mata tsafi ta yi fa. Yar mai ganye ku tuna mata in bata tuba ba. Yar mai ganye, yar mai
Hausawa sun ce, ɗan tsuntsu mai wayo, a wuya ake kama shi. Na kawo Najatu, kin ce biki yadda ba. To yau gashi ɗana yau ya matansa huɗu. Eh? Ai an ce dama in baka iya kama ɓarawo ba, sai ɓarawo ya kama ka. Idan ba a yi sharan masallaci ba, ai a tafi a yi ta kasuwa.
Kada ki damu, zan tura duba sto sai a tura miki. A ni yanzu ba da problem wallahi. Ke? Ba ki da hankali ne? Mahaukaciya ce ke? Da mahaifiyar ke da za ki yanke ta? Tambaya nake, saboda ke da kikiya ce ko kika yanke ni?
Sai dai mahaifiyarki.
Wallahi ba ki.
Don Allah ki yi haƙuri, ban sani ba ne. Ke, me ya kawo ki nan?
Mama, na zo ne in yi maganin wannan bakar azzalumar.
Kinga, ya isa, ya haƙuri.
Mama, dan Allah ki ƙyale ni.
Ba zan fa ƙyale ki ba, mu je. Ƙyale ta, ya haƙuri, ya haƙuri.
Munafuka, azzaluma, mayaudariya.
Za ta cuce ni.
Ai ko insha Allah. Kai ke ba ki san ba da matsala. In ji wa? Ni ba haka nake nufi ba. Ai na gaya miki kada ki ji komai wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Insha Allahu kamar yadda na gaya miki ba za a samu matsala ba.
Salamu alaikum.
Wallahi ba na so.
A'a. Ina ta sallama babu wanda ya ansa min cikin ku, lafiya?
Ina zuwa, ina zuwa. Ku amsa mata.
A sallamar ma sai an ba ku izini za ku amsa min sallama? Kuna 'ya'yan musulmai? Me ke faruwa ne ne?
Mama, ba abin da ya faru, shiga ɗaki, ga nan zuwa.
An ƙi a shiga. Duk kun zo kun yi gurfan gurfan gabanta har sai ta ba ku izini ta ce ku amsa min sallama a matsayina a mahaifiyarki a gidan nan?
Babu komai.
Kina ba komai, ba komai, ba komai, kamar yaya ba komai? A gurfana kuke gaban tafi kalli. A gaban tafi kuke a gurfana kalli.
Mama, mu je ciki, ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha. Haka kika zama? La.
Ya aka yi?
Zuwa na yi na baki haƙuri akan maganganun da Suri ta faffaɗa miki. Kin san yaro wauta ne, don Allah ki yi haƙuri.
Ban gane ba, rufe min baki. Wauta? Kina nufin wauta kenan? To duk wautanta za ta iya zagin ki? Tambaya nake, za ta iya zagin ki? Kin ga wannan haƙurin da ke so ki bani ba zai tasiri ba. Wannan haƙurin shine abu ɗaya ne ya rage miki. Ki je ki kirawo ƴar taki ta zo ta durkusa a gabana ta ban haƙuri. Sannan kuma duk zagin da ƴarki ta mun ta maimaita shi a kanki, ina kallo ina ji. Ƙwarai.
Ta zo ta Insha Allah an gama.
Idan aka yi haka kin huta ta huta. Yawwa. Sha.
Shige, shige, mu je, shige, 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 shige. Gata nan. Allah ya tona asirinki. Allah ya tona asirinki, bakar algunguma munafuka. Baki isa ki mayar da ƴata ƴar bauta a cikin gidan nan ba, auro ki akai, auro ta akai. Wannan zancen banza, zancen wofi ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Yaya aka yi ne na ji gida ya kauri?
To Alhaji.
Sai abin nan ake ta yi.
Wancan baya take.
Me ke faruwa ne?
Dakata. Ina so ka sanar da ita. Ni da wannan baiwar matsayin mu ɗaya a cikin gidan nan?
Wai matsayin ki da na wannan? Ai ba ɗaya ba ne, ai matsayin bambancin kamar sama ne da ƙasa.
Alhamdulillah. To dai kin ji dai. Kin ji kin gani.
Yo, ai ban san cewa kai ma an asirce ka ba sai yanzu. To shikenan.
A'a, baba, gidana akwai tsari, dan Allah kake firgita mu bari.
Ba ai ta ce a gidan baban za ta kani gidan nan ba.
Ai muna da tsari ai a gidan ai.
Mhm. Ko? Allah sarki.
Ƙwarai kuwa.
To kin ga Allah ya tona asirinki, duk bokanki, duk abubuwan da kike bi asirinki. In Allah yadda zan je zan karya shi, ta Allah ba taki ba. Kuma wannan yatawa, ke ki daina nunnuna da hannu akan wannan. Yawwa.
Kinga, to Allah gida ne mai tsari, dan Allah ki ba a hankali.
Saboda haka auro ki aka auro ki aka tunda abin ya zama haka. Ke kama hanya mu zo mu tafi, kafa ta kafa ki a cikin gidan nan ba za ki ƙara zama ba. Yau asirin ya karye in Allah yadda.
Kin ji? Za ki bi ta?
Ai ba za ki bi ni ba, watsa min ƙasa za ki a ido?
To alhamdulillah, kin ji kenan. Abin da nake so da ke. Ina so ki faɗa mata tsakani da ita. Wace ce wanda bata san abin da take yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ke nake jira ko?
Wa?
Ke ce wai.
Ni kika nuna? Ni kika zaɓa? Ni kika ce wa sha sha sha? Eh lallai.
Saboda haka sai ki bani haƙuri ko?
Wa?
Eh, eh.
Ai ko gyata maki bata san tun maka ba.
Dan Allah ki haƙuri, kin ji?
A bari yawwa, to kin ga ta baki haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi.
Ya haƙuri.
Ah, Allah mai iko.
Ta baki haƙuri.
Bokanku yayi aiki.
Kada ka damu Alhaji, abin da nake so da kai guda ɗaya ne. Ka fitar mu da ita daga cikin gidan nan.
Iye?
Ita wannan ɗin?
A a a a jatimar tata.
Ke.
Ni jati mata, ni jati mata.
Ki dinga lamta.
Yayin ta ce maka jati mata ke nufi yanzu ka ce ni za a kora?
Baba, baba, dan Allah fita mu je baba, don Allah kake ja min wani abu kuma. Mu je, mu je, mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna ilaihi raji'un, mu je.
Lalle asiri yayi tasiri a gidan nan. Amma Allah zai tura asirin ku.
Sirri sirri. Mu je, mu je.
Ai za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Waye bai san Furera ba a cikin garin nan yadda take bibiyar 'yan tsubbu da 'yan da bokaye a cikin garin nan?
To baba, yanzu ya za a yi?
Yanzu ya za a yi me?
To ne yanzu to a roki baby dan Allah ta je ta ba ta haƙuri mana.
Ana cewa ruwa ya ci mai ganga, kina faman cewa ganga ta jiƙe. I, ke da ake ƙoƙarin a ceto ki, ke kuma kina ta ƙoƙarin wata bebi? I?
In Allah ki taimaka ni da zai dan Allah ce.
To shikenan, bari Allah ya kai mu gobe.
Dan Allah ki daina kukan nan, bari Allah ya kai mu gobe shikenan ni dai. Ina ba ku shawara, ku yi ƙoƙari ku ceto ran mahaifiyarku. Saboda asirin da aka yi mata ya bi jininta da tsokarta, ba kuma yadda za a yi.
Ai barin gaya muku, a gabana fa naji matan nan ta yi mata rashin mutunci, ta cicci mata mutunci, amma wai momi wai daga baya wai haƙuri take bata.
To ke wani mataki kika ɗauka?
Ai in gaya miki zuwa ne in mata rashin mutunci, in mata duka, wai momi ta kora ni daga gidan nan.
Ai wallahi da ina nan sai na kashe ta. Sai dai a kashe ni nima, na rantse da girman Allah. Ta hana mu mu sake mu da ma'aifiyan mu a cikin gida.
To yanzu ma mahaifiyar taku ta aiko. Ki je ki ba ta haƙuri kuma ki mata zagi irin wanda kika yi wa mahaifiyar.
Tabɗijan, wallahi ba zan iya ba. Idan kin ga na je na ba ta haƙuri sai dai in gawa ta, wallahi ba za ni ba.
Wai me kuke jira ne? Ku taso mu je mu fitar da matan nan daga cikin gidan nan, in ba haka ba ba za ta bar mu.
Ke saurara. Ku fito da ita daga cikin gidan ko kuma a ƙara koro uwarku. Sanda aka koro ta ku kuna ina, me kuka iya yi?
Idan na je gidan sai dai a fitar da gawata ko kuma gawarta.
Ko kuma ita mahaifiyar ta a koro ta daga cikin gidan ba? Mahaifin naku fa ba shi fa da kataɓus fa a cikin gidan. Hu lahu ne, ba shi da wani abu da zai iya yi domin dole ne ya bi abin da ta ce. In ba haka ba ya ji ba daɗi.
Akwai matsala. Abubuwa fa sake dagule min suke. Na rasa yadda zan yi da rayuwata. Wata na ya zo ban ga komai ba. Sannan kuma ga wani kuraje a fuska na. Masu azababban ƙaiƙayi suna hana ni bacci, ba na iya bacci, kullum a cikin rashin lafiya nake. Na je gurin likita sun iya awunsu, sun ce ba su ga komai ba. To abin da yake ban mamaki, ai ko a gidan mijina na haihu, balle a ce ni juya ce. Kuma shi ma mijin nan ai ya hayayyafa, balle a ce matsalan daga gare shi.
In banda abinki Furera, ina likitoci suka samo na'urar da za su iya ganin aikin 'yar mai ganye? Ai mu muka fara, don haka mu za mu ƙare.
To haba 'yar mai ganye, to haka zan yi ta zama babu haihuwa babu lafiya?
Ai ba wannan zaki duba ba. Mu da muka mallaka miki mata uku a ƙarƙashinki, sai yadda kika yi da su, ba sa jin magana kowa sai taki, ko magana iyayensu ba sa ji. Sannan muka mayar da mijinki ya zama kaman bawanki, baya jin magana kowa sai taki.
Duk da haka, amma ai zama cikin lalura bai da kyau kuma bai da daɗi.
Mafita ɗaya ce, kawai ki haƙura da yin sallah.
Bayan sallar la'asar da na daina?
Ƙwarai kuwa.
Ka ji in daina sallah ga baki ɗaya. Sai ka ce ba musulma ba? To idan na mutu me zan faɗa wa Allah?
Da kin san da Allah kika zo neman taimako wajen mu.
Wayo Allah, yar mai ganye. Ina zan sa kaina? Gashi kin mutu kin bar ni cikin wahala da damuwa. Ga ciwo ya ki warkewa. Ina zan sa kaina? Allah ya saka kaina da ke. Gashi kin sa na bar addinin Allah. Ashe ba abin da zaki yi wa rayuwata. Gashi kin mutu. Wayo. Yar mai ganye, kin cuce ni, kin cuce rayuwata. Gashi kin jefa ni cikin halaka. Allah ya saka kaina da ke, yar mai ganye. Ashe ke ma za ki mutu. Kika ɗora rayuwata kan halaka. Kika sa na bar addinin Allah. Ashe ba abin da zaki kiwa rayuwata. Wayo.
Yar mai ganye, ku gaya mata tsafi ta yi fa. Yar mai ganye, ku tuna mata in bata tuba ba. Yar mai ganye, ah, yar mai ganye, ah. Shi hukunci riga an saka maka tilas